Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 22 cikin wata na bakwai, watan Yuli, shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin Open Heaven cikin Hausa. Kan jawabi da aka bamu ita ce neman burin ƙarin matsayi, neman burin ƙarin matsayi, wato kamar tambaya ce ga kaunacecce ko ana so a samu ƙari ko da cikin wane hali ko matsayi ko wane fannin rayuwa. Inda aka bamu karatu a yau yana daga Zabura Sura 61 aya 2. Zabura Sura 61 aya 2 ita ce karatu da aka bamu. Karatu na nan kamar haka: Sa'ad da nike nesa da gida, zuciyata ta karaya, zan yi kira a gare ka. Sa'ad da nike nesa da gida, zuciyata ta karaya, zan yi kira a gare ka. Bari Ubangiji ya albarkaci karatunsa, amin. Nasina daga Matiyu Sura 23 aya 12. Matiyu Sura 23 aya 12 ya ce, Duk wanda ya ɗaukaka kansa za a kaskantar da shi, mai kaskantar da kansa kuma ɗaukaka shi za a yi wa. Matiyu Sura 23 aya 12. Duk wanda ya kaskantar da kansa za a kaskantar, a duk wanda ya ɗaukaka kansa za a kaskantar da shi, amma wanda ya kaskantar da kansa kuma za a ɗaukaka shi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin fahimta. Ga sako da muka samu kamar haka: Ƙaunataccen Ubangiji, akwai matsayi daban-daban cikin rayuwa, kuma ta kowane fanni da aka kasance. Idan muna magana alal misali kamar a kosan lafiya, a cikin kosan lafiya idan ana so a ga fannoni daban-daban, za a fara da mai rashin lafiya. To, a cikin masu rashin lafiya ma, rashin lafiya tana nan daki-daki, wato za a samu wa'yansu ba su da lafiya, wa'yansu kuma za a samu rashin lafiyan yana da tsanani, haka kuma wa'yansu za a samu rashin lafiyansu ba ma ta warkewa ba ne, tana nan dindindin har sai ran da aka mutu, kamar za mu ji su hawan jini da su ciwon shiga da sauransu. Haka kuma za a samu wa'yansu da rashin lafiyansu ma zai kai ga mutuwa. Kaunataccen Ubangiji, banda wannan fanni na rashin lafiya, akwai kuma fanni na wadata. A cikin fannin wadata akwai daki-daki, za a samu wa'yanda ba su da kome, wato kasassu. Bayan kasassu akwai wa'yanda suna da shi, amma talakawa ne, har yanzu suna cikin talauci, amma ana lallaɓawa. Banda wannan kuma akwai wa'yanda suna da shi hankalinsu a kwance. Bayan wayannan akwai masu arziki. A cikin masu arziki kuma akwai wayanda suke da arziki sosai. Akwai kuma wayanda suka kure, shine wayanda suka wadatu gaba da baya. To, irin wayannan da suka wadatu, Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa irinsu ne har suna iya bayarsuwa ga kasashe, wato suna bayar ba ga mutum kaɗai ba, amma har ga kasa ga baki ɗaya. To, haka kuma kaunataccen Ubangiji, akwai waɗanda suke da shi a yalwace har ma ba za a iya tunanin mallakarsu ba. Shekaran jiya na karanta batun wani su guda huɗu sun shiga jirgi sun tafi can Sararin sama, wato inda wata yake, sun je ba su sauka ba, ba su yi komi ba, sun sake dawowa. Kaunatacce, kuɗin wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne. To irin wayannan su ne wanda in ana tunanin arzikinsu yana da wuyan fahimta. A cikin littafin Tarihi ta Biyu Sura 9 aya 20, littafin Tarihi ta Biyu Sura 9 aya 20, an gaya mana cewa kwanoni da moɗa na sha na gidan Sarki Suleimanu an yi su da zinariya ne. Duk wani abin sha ko ci a gidan Suleimanu da zinariya aka yi shi. Kaunataccen Ubangiji, bayan to daki-daki na rashi na lafiya da kuma daki-daki na wadata, akwai kuma daki-daki na murna. Akwai waɗanda suke cikin bakin ciki, akwai wanda suke masu tausayawa, akwai kuma waɗanda suke da murna, akwai kuma masu gagarumin murna. Za mu ga wannan a cikin Zabura Sura 16 aya 11. Zabura Sura 16 aya 11 ya ce, "Za ka nuna mini hanyar rai, kasancewarka takan sa ni in cika da farin ciki." Kaunacece, ba farin ciki kawai ba, a'a, cikakkiyar farin ciki. Don haka ana nuna mana cewa mutum zai iya zamanto yana cikin masu gurbin cika da farin ciki, musamman idan ana tare da Ubangiji Yesu. Haka kuma bayan cikawa da farin ciki, akwai irin farin ciki da ba a iya ambatawa ba, wato yawansa ya kure, ba abin a faɗa ba ne, sai dai abin a ji ne ko a gani. Wannan za mu ga misali a Bitrus ta Fari Sura 1 aya 8. Bitrus ta Fari Sura 1 aya 8 ya ce, "Ko da yake ba ku taɓa ganinsa ba, kuna kaunarsa, ko da yake ba kwa kuwa ganinsa a yanzu, duk da haka kuna gaskantawa da shi, kuna farin ciki gaya matuka," wato farin ciki mara matuka, wanda ya fi gaban ambatawa. Mun ga akwai farin ciki da ma ba a iya kwatanta shi. Kaunacece, akwai kuma daki-daki na nasara, wato akwai nasara da ake samu bayan an yi faɗa ko an kai hari. Banda wannan kuma akwai nasara da ake iya samu ba tare da an yi faɗa ko gwagwarmaya ba. Haka kuma akwai irin nasara da ake samu inda za a ga cewa magabcin kaunacece ma an ɓace ga baki ɗaya. Haka nan kuma akwai irin nasara wanda aka nuna mana a Zabura Sura 23 aya 5. Zabura Sura 23 aya 5. Fassarar Hausa ba ta yi adalci ba a wannan, don haka mu fassara shi daga Turanci kalma da kalma. Zabura Sura 23 aya 5 ya ce, "Gama ka shirya mini tebuli," wato ka shirya mini liyafa a kasancewan magabtana, ka shafe kaina da manka, kokona ya cika yana zuba. Inda fassarar Hausa ba ta yi adalci ba shine inda aka ce kokona ya cika yana zuba. Hausa Sabon Juyi ta ce tunduna sun cika, ba sun cika kawai ba, kaunataccen Allah, har suna zuba, har wayan suna iya su ɗan mora abin da yake zubewa a ƙasa. Mun tuna da matan da ta zo gun Yesu neman warkaswa, ya ce ai gurasa ba na karnuka ba ne, sai ta ce i, amma burbuɗin karnuka za su more shi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta cewa Akwai irin nasara wanda Ubangiji ne ke bayarwa har ma ya shirya wa kaunacecce liyafar nasara a gaban magabta, ya shafe kan kaunacecce da mai, bayan haka ya cika kokon kaunacecce har yana zuba. Kaunataccen Ubangiji, babu wani abin ɗaukaka da kuma murna wanda ya fi wannan a gaban wanda za mu yi a gaban magabta. Kaunataccen Ubangiji, cikin kowane fannin rayuwa, kowa yana da irin matsayi da yake ciki, wato ko nasara ne, ko kosan lafiya ne, ko wadata ne, menene abin? Akwai daki-daki, akwai gurbi-gurbi na irin inda mutum zai kasance. Amma abin karfafawa shine, ko da a wane matsayi ake, za a iya samu kari da cin gaba. Idan ana addu'a minti 30, za a iya karu a yi addu'a awa 1. Idan ana azumi daga ƙarfe 6 na safe zuwa yamma, za a iya yi sa'o'i 24 ba ci ba ba sha ba. Don haka akwai ƙaruwa iri-iri, kuma haka a matsayi inda ake aiki. Idan mutum dattijo ne cikin ikkilisiya, za a iya a zama pristi, za a iya a zama fasto, haka ana cin gaba. Kaunataccen Ubangiji, duk wani matsayin karuwa ya shafi abubuwa guda uku. Na farko shine za a ga cewa mutum yana so ya karu, kuma karuwan nan zai iya kasance ba tare da an yi masa wani, an yi wa kaunacecce wani taimako ba. Na biyu shine karuwa wanda yana buƙatar sai an taimaka. Akwai kuma na uku shine mutum yana so ya karu, amma ya fuskanci jayayya da gwagwarmaya. Wayannan su ne abubuwa guda uku da za a iya fuskanta sa'ilin da ake neman ƙarin matsayi, wanda zai samu ba tare da wani taimako ba, mai samuwa tare da taimako, da kuma wanda sai ya yi gwagwarmaya, ya yi jayayya kafin a samu. Kaunataccen Ubangiji, abu mafi sauƙi ne a ga cewa an samu ƙaruwa cikin rayuwa, muddin idan ana tare da Yesu Kiristi kuma an yi na'am da shi, ya zama shine abokin shuɗanya. Littafi Mai Tsarki ya ce mana, albarkan Ubangiji yana kawo arziki, amma kuma baya kawo bakin ciki. Za mu ga wannan a cikin Misalai Sura 10 aya 22. Misalai Sura 10 aya 22. Kaunacece, mu bi fassaran Turanci kalma da kalma. Wa'yansu fassaran nan idan muka bi a Hausa ba sa yi mana adalci ba. Don haka Littafi Mai Tsarki ya ce albarkan Ubangiji takan azurta ba tare da kawo bakin ciki ba. Kaunataccen Ubangiji, a ba da rayuwa ga Yesu Kiristi, domin ta haka ne za a mori karuwa cikin rayuwa, ko a gurin ƙosan lafiya, ko gurin wadata, ko gurin nasara ne, haka za a samu karuwa idan aka karɓi Yesu Kiristi ana tare da shi. Kaunataccen Ubangiji, babu wani da zai iya jayayya da Yesu Kiristi, domin me? Domin shi yana da ikon yin abin da ya ga dama. Don haka idan aka zama abokin tafiya, abokin tarayya tare da shi, to lalle ne zai ba da nasara. Idan muka dubi Zabura Sura 24, Zabura Sura 24 ga baki ɗaya, za mu ga Ubangiji na da ikon yin abin da ya ga dama. Kaunataccen Ubangiji, akwai shiri da Ubangiji ya yi mana. Menene wannan shiri? Za mu ga cikin Irmiya Sura 29 Aya 11, Irmiya Sura 29 aya 11. Shirin da Ubangiji ya yi mana ita ce ya ce, gama na san irin shiri da na yi muku, ni Ubangiji na faɗa, shirin alheri ba na mugunta ba, zan ba ku gabata da sa zuciya. Wato duk wani abin da muke begensa, wani abin da muke sa zuciya da kuma salama, Ubangiji Allah zai bayar ga kaunacecce idan aka zama tare da shi. Bari Ubangiji ya ba da ikon wannan, amin. Inda aka ja hankalinmu a yau aka ce mu yi tunani a matsayin da ya kamata mu kasance. Hakan nan kuma ya zamanto cewa kasawa ko kuma tsayawa guri ɗaya dindindin za mu yi nasara a kansa yayin da muke kira ga sunan Yesu Kiristi domin taimako cikin ruhaniya. Mu yi tunani wane irin matsayi muke so mu mora domin mu yi nasara mu samu cin gaba a cikin rayuwarmu. Mu yi kira ga sunan Yesu domin ya ba mu wannan. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin moran wannan, amin.